Albishir ne na musamman muke gabatarwa zuwa ga al'ummar musulmin duniya gaba ɗaya masu sha'awar yin karatun harshen Larabci ta hanyar online. A karo na uku, Alfasaha Institute Online ta buɗe makarantar koyon harshen Larabci ta hanyar salula, ma'ana ta hanyar yana ta gizo-gizo a ɓangaren aji kala huɗu. Ma'ana a ɓangaren aji kala huɗu. Ma'ana a ɓangaren niveau kala huɗu, insha Allah. Na farko akwai aji na ɗaya wanda za a koya wa mutum koyan tada baƙin Larabci. Ma'ana za a koya maka harshen Larabcin ne tun daga alifun, ba'un, ta'un har zuwa sama. Wanda 'yan aji na ɗaya a cikin darasi guda 12 kacal za a koya wa mutum iya karantawan Larabci da kansa. Ma'ana savoir lire et écrire en arabe. Sannan kuma akwai ɓangaren aji na biyu wanda za a koya mutum haɗa baƙaƙen Larabci da kuma iya tada su da kansa da kuma iya yin magana da Larabci, ma'ana expression orale, mutum ya koyi speaking in Arabic, ma'ana iya maganar Larabci kamar Balarabe. Akwai kuma ɓangaren aji na uku wanda shi kuma za a koya mutum iya karanta rubutun Larabci ko da ba wasali, domin akwai daga cikin mutane wanda matsalarsa shine ga rubutun Larabci amma idan ba wasali ba zai iya tadawa ba. To wannan shine aji na uku. In Allah ya yarda kana rubuta aji na uku, za a koya maka karanta rubutun Larabci ko da ba wasali, insha Allah. Sannan ɓangaren aji na huɗu shine ɓangaren ainihin nahau, grammatical rules, ma'ana ɓangaren grammar Arab, ma'ana shine nahau na Larabci. Wani shi ya iya tada rubutun Larabci amma da buƙatar nahau na Larabci, ya karanta nahul wadih da sauran qawaidu da sarafu na ainihin Larabci. Wannan shine aji aji da za mu buɗe a wannan makaranta ta Alfasaha Institute Online. Kowa zai zaɓi ajin da yake buƙata. Kana buƙatar iya tada baƙin Larabci ne, ka shiga aji na ɗaya. Kana buƙatar iya magana Larabci ne, ka shiga aji na biyu. Kana buƙatar tada baƙin Larabci ko da ba wasali, aji na uku. Haka nahawu, aji na huɗu. Za ka zaɓi ajin da ya maka, za a gaya maka ƙa'idodin shiga makarantar, sai ka shiga, insha Allah. ‘Yan uwa, kana samun wannan bidiyo, ka gaggauta taɓa wannan lamba ta hanyar WhatsApp, ka rubuta message a WhatsApp, kana so a saka ka makaranta Alfasaha ɓangaren aji kaza, ka faɗi, sai a tura maka ƙa'idodin shiga makarantar. Idan ka cika su, za ka shiga wannan makaranta mai albarka. In kuma kana Nijar ne, za ka iya kira mu ta hanyar wannan lamba, kira kai tsaye wanda za mu maka ƙarin bayani. Amma abin da ya sauƙi shine ka taɓo mu a wannan lamba ta WhatsApp, wadda kawai za a tura maka bayanan ne da ƙa'idodin, ka bi su domin ka shiga wannan makaranta, insha Allah. Dan uwa, ina mai faɗa maka cewa an ƙayyade adadin ɗaliban da ake buƙata, don haka ka gaggauta ko kuma ki gaggauta ku ruga ku taɓo wannan lamba domin rubuta ku a wannan makaranta mai albarka. Wani zai tambaya, hada mata? Ƙwarai da gaske, hada mata wannan makaranta, insha Allah. Mun buɗe tsarin ajin maza daban, ajin mata daban. Amma fa kullum ina faɗa shi ne ta hanyar online, za a yi karatu ne ta hanyar group na WhatsApp, insha Allah. Kai dai kawai, ke dai kawai, ki gaggauta hajiya, ki ga ke ma kin samu shiga wannan makaranta wadda za ki koyi iya tada baƙin Larabci ko kuma iya tada baƙin Larabci ko da ba wasali ko kuma nahawun Larabci. A tsawon wata 3 kacal za a koya wa mutum wannan karatu, insha Allah. Kawai kai dai ka gaggauta ka ɗau wannan lambobi, insha Allah. Ka yaɗa wannan bidiyo, ɗan uwa. Da yawa daga cikin mutane suna neman irin wannan makaranta ba su samu ba, amma ita dalilin ka idan ka yaɗa wannan bidiyo za su samu su shiga, ka samu lada. Wallahi duk karatun da mutum zai wannan makaranta ka samu lada. Ka ƴan uwa, ku taimaka mu wajen yaɗa wannan bidiyo. Idan ka samu wannan bidiyon, ina gama ka da girman Allah, ka tura ko da group uku ne daga wajenka. Kai ma haka, kai ma haka, kai ma haka, har saƙo ya isa inda ake buƙata. Wassalamu alaikum.